Malam, dai a cikin huɗubarka ka kawo wata aya na cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi Atqakum.
Atqakum.
Wannan, malam, mahallin shahid din muke so malam ya ƙara.
To, muhallu shahid din, Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ai kowa an shiga, umumi ne ko? Amma da Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, kaga iya wanda suka yi imani da Allah ne. To Allah ce ya ayyuhan nas.
Kowa da kowa ke.
Kowa da kowa ya shiga. Na farko, Balarabe yana ciki, Banasare yana ciki, Bayahude yana ciki, Bahaushe yana ciki, Bayarabe yana ciki, Bafulatani yana ciki, Inyamuri yana ciki, Bajari yana ciki, waye duk yana ciki. To Allah maɗaukin sarki ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ce mun halicce ku daga wato daga turbaya. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, afwan, mun halicce ku daga wato Abul Bashar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sannan kuma da Ummina Hawwa alaihi salam. To muhallin shahid din, shi musulunci baya cewa wane ya fi wane. A'a. Yau idan mutum ya shiga musulunci, idan ya fi ka tsoron Allah maɗaukin sarki, sai ya riga ka shiga aljanna.
Shikenan, shine adalci.
Adalci. Sannan in aka haife ka a cikin garin Makka ko kuma aka haife ka a cikin garin Madina, sai ya zama baka da tsoron Allah maɗaukakin sarki, wani yana nan Kano ko wani yana Dawanau ko Janguza, ya fi ka tsoron Allah maɗaukin sarki, ya fi ka a wajen Allah maɗaukin sarki. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine muhallu shahid. Wanda ya fi ku martaba, ya fi ku kima, ya fi ku daraja, ya fi ku girma a wajen Allah maɗaukin sarki, shine wanda fa ya fi ku tsoron Allah maɗaukakin sarki. Karka ce an haife ka a gidan Sheik wani ko kuma an haife ka a gidan sarki wani Honorable wani.
sarki, ko honorable wani.
In dai baka da tsoron Allah, duk aikin banza ne. Abin da yake rarrabewa shine wato jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Duk girman mutum, duk kimansa, duk martabarsa, duk girman rawaninsa, duk girman sarautarsa, duk girman mulkinsa, duk kuɗinsa, idan ba shi da tsoron Allah maɗaukakin sarki, wanda yake tafiya ash'asa akbara, rigansa a kokkoɗe, hularsa duk ta koɗe, in ya fi shi tsoron Allah maɗaukin sarki, idan aka je lahira sai kaga shine a gaba yana shiga aljanna, shi kuma can yana can yana ta halin la haula wala quwwata illa billah.
Wato dai ba ƙaramin al'amari ba ne jin tsoron Allah.
Jin tsoron Allah maɗaukin sarki shine duk abin da yake rarraba kowa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita tsoron Allah ba wai daga ustazanci ba ne. Oh, wai kana ganin kai Ustaz ne, kana wani abin nan, kana wani kankamewa, kana kaza da kaza. To idan baka da tsoron Allah, wani mai kasa tumatir a bakin titi ko mai sai da mangoro, in ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka martaba a wajen Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Saboda haka bambanci tsakanin mara tsoron Allah da mai tsoron Allah, distance ɗin ya yi yawa. Sai dai in wancan ɗin ya gyara ya dawo, to Allah Maɗaukakin sarki ai gafurur rahim ne, Allah mai gafara ne ko mai rahama ne. Saboda haka bambanci abin da ya raba tsakanin mai tsoron Allah da mara tsoron Allah shine ya afwan, ya rarraba tsakanin al'umma, ko kuma kabila da kabila, ko kuma shashi da shashi, ko mace da namiji, ko gajere da dogo, a ko bakar fata da farin fata, ko ba Indiye ko kuma ba Yahude, ko kuma talaka da wanda ake mulka.
Mai mulki da wanda ake
To abin da ya rarraba tsakaninsu shine tsoron Allah maɗaukakin sarki.
Allahu akbar.
Inna akramakum indallahi atqakum. Kuma yadda nake gaya maka cewa tsoron Allah nan fa a zuciya take.
TV3, tafarkin rayuwa.